Masu kallo da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Duniyar mu a yau. Kamar yadda dai muka saba, shirin Duniyar mu a yau na ɗauke da Me Muka Tashi, sa'annan batu, sai kuma sirrin gida. Injiniya Adamu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku da za ku iya turo mana sautukanku ko saƙonninku a rubuce. Insha Allahu, idan kuka turo da wato saƙonninku, za mu iya karantawa. Idan kuma kuka turo da sautuka, to za a sanya da za ku saurara dangane da ainihi batu da za mu tattauna ko kuma sirrin gida. Insha Allahu Rabbi, kafin dai mu shiga cikin wannan shirin, zan je na gabatar da abokan aiki na, sa'annan mu na ji da me muka tashi baki ɗaya. Yayi barista, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da abokan arziki a duk inda suke a faɗin duniya. To madalla, muna gaishe su. Abin da na tayi da shi shine wato abin da ake maganan Allah ɗaya gari banban. Kuma a wasu ƙasashe za ku ga akwai wanda suke da wata irin siffa ko wani irin abu wato wanda yake zamantowa matsala a gare su. A ƙasar ainihin wato Mozambique, wato ana kai hare-hare akan masu sanƙo a ƙasar Mozambique, saboda jita-jitan wato ko zinari da ake cewa a kansu. Wato akwai wa'anda suka ce wato kan masu sanƙo akwai wani arziki ko kuma akwai wani abun da wani irin farashi daban da suke da shi, wato musamman na kuɗi. A ƙasar Mozambique dai, in ba manta ba, akwai wasu ƙasashe daga Afirka, musamman na kudancin Afirka, wanda yake wani lokaci za ku ga wato masu wanda ake kira da zabaya. Zabaya za ka ga akwai, ina gan ban manta ba, ko a ƙasar Congo ne wata shekara, wanda masu zabaya ma suka shiga tashin hankali, aka shiga yin kidnapping ɗinsu, aka shiga yin kashe su, wai da sunan cewar ana fatan su ko kuma akwai wani abu a jikinsu wanda yake kawo maƙudan kuɗaɗe ƙwarai da gaske. Har ya kasance cewar suka fara shiga matsala, ba za su iya fita ba. Wanda suke da gata suna yawo da jami'an tsaro da sauransu, wanda ba wanda zai iya kai masu farmaki. To yanzu gashi a Mozambique ma ainihin wato masu sanƙo sun shiga matsala, wanda gashin kansu ba gashi da sauransu, kuma wanda kansu ba wai wanda kansu ba gashi gaba ɗaya ba, wanda kansu yake da gashi gefe da gefe, tsakiya kuma tal kaman siminti, kaman wato wannan kaman madubi, wanda yake wani mai sanƙon tsakiyan ne za ku ga kaman madubi ne, yana nan kaman wane wannan hakan nan, gefe kuma akwai gashin ne. To su ne aka ce su nasu yana da arziki. To wannan na ce ni wannan ai abu ne mai sauƙi, sai ya kasance cewa sai su shiga su fara sa huluna. Duk wanda ya san ina da sanƙo sai ya fara sa hula da sauransu, ko kuma ya je ya yi dashen, in ya je wajen masu aski ya je ya yi dashen gashi, ko kuma da yake yawanci irin wannan matsaloli ma ana haɗa baki da masu askin ɗin. Za ki ga idan mutum ya je aski, za ki ga idan an zo an ba shi kuɗaɗe, an ce idan ya samu irin wannan ya faɗa, to za ki ga a wajen mai aski ma ana yin wannan ɗinsu. To ni kan abun da nake faɗa, ya kamata su rinƙa aske sauran gashin ɗin kullum, kai ya zama tal, ko kuma su rinƙa sa huluna, ko kuma kawai hulan dole, ko kuma kawai su rinƙa saka wani abu ne da yake rufe kansu. Ko da yake ma kuma matsalan ɗin kuma za ka ga idan mutane ne wanda dama ba su saba da huluna ba da sauransu, to ko da duk wanda aka gani da hula kuma sai a ce mai sanƙo ne. To a nan matsalan take. Gwamnati dai ta ɗauki mataki akan ainihin wato irin wannan matsalolin da suka tunkaro, domin za su janyo rigima da tashi hankali da kuma ramuwan gayya da kuma wasu abubuwa daban wanda za su iya janyowa. Ya kamata irin ƙananan abubuwa na irin abubuwan nan gwamnati ta mai da hankali a kai, ba sai abu ya zo ya zama babba ba tukunna a ce za a magance shi, alhali kuma ya riga ya zamanto wani abu daban. Shine kawai.
Madalla barista, wannan lamari ne a gaskiya wanda yake tada hankali, saboda Mutum baya ba a haifan shi wato da ainihin sanko, wato samunsa take da rana saka, wanda kuma wannan hali zai saka wato mutane cikin fargaba, cikin tsaka mai wuya, musamman maza waɗanda wato za su iya su fuskanci wannan matsalar ɗin na wato sanko. A batun maganar zancen sanko dai, ciwo ne na fatar kai wanda yake sa wato gashi yake fita, ba wani abu ne na batun maganar zancen arziki ba. A gaskiya lokacin da mu ma muke yara da muna jin cewa masu sanko masu arziki ne, sai muka wayi gari kuma muna ganin masu sankon kuma ba masu arziki ba ne mafi yawancinsu. Kawai dai ya danganta da yanayin rayuwa da sauransu. Kuma batun maganar zancen kamar yadda dai likitoci suke bayani akan batun sanko, akan wato kamar rashin lafiyar fata ne wanda yake samun mutum a ka. To Allah dai ya fidda su cikin wannan yanayi na fargaba da kuma domin zai iya kai ga har ya kai ga wato a kashe mutum saboda ana so a samu ko zinare da sauransu. Domin kamar yadda Yaya Barista ya faɗa, zabiya sun fuskanci wannan lamarin a kwanaki da suka gabata ko da shekaru da suka gabata a ƙasar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wanda har ya kai ga wato sanda aka yi tsayin daka wajen wato tabbatar da tsaro ga waɗannan mutanen. To a gaskiya gara wato hukumomin ƙasar su yi tsayin daka, domin in ma za a harbe, ina ga har da su ministoci da sauransu, domin akwai daga cikinsu ma waɗanda suke da wannan sankon. Hukumomin ƙasar dai su yi tsayin daka. Abdulaziz Garba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Madalla, wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Babaranci Maimunatu Sadu, muna fatan waye gari lafiya, barkanmu da safiyar yau.
Alhamdulillah.
Tare da Alhaji Yaya Barista, masu kallo muna muku fata alheri, muna fata kowa ya waye gari lafiya kamar yadda mu ma muka tashi lafiya. A ci gaba zai tsokaci akan ƙungiyar Hamas, wacce har ila yau take wato ɗauke hankalin al'umma, wanda a yanzu haka alhamdulillah an yi ƙoƙari kuma an wato naɗa, wato ta naɗa sabon shugabanta a daidai wannan lokaci, Khalil Al-Hayya, wanda shi ne yanzu yake jagoranta wannan ƙungiya ta Hamas, wanda ainihin aka naɗa shi biyo bayan wato ainihin zaɓen cikin gidan da aka yi wato ainihin wannan wato zirin Gaza, wanda ya kai ga wato aka naɗa shi a matsayin shugaban Hamas a yanzu. In ba mu manta ba, ya gaji wato ainihin Yahya Sinwar ne, wanda shi ma ya daɗe yana wato gwagwarmaya a cikin wannan ƙungiya ta Hamas. Kuma Yahya Sinwar, in muka duba, ya rasa ransa ne, an kashe shi musamman a watan Oktoba shekarar 2024, wato ainihin a zirin Gaza, wanda shi ne ya yi wato ainihin ajalinsa, kuma sojojin Isra'ila ne suka hallaka shi. To tun wannan lokaci muka duba dama wato ainihin shugabanni ne, ko in ce wato mambobi ne na kwamitin wannan ƙungiya ta Hamas, waɗanda aka naɗa akalla su biyar, waɗanda suke na a matsayin waɗanda suke jagoranta wannan ƙungiya na riƙon ƙwarya tun wannan lokaci, wato ainihin wannan ƙungiya ta Hamas, wanda a yanzu ne aka yi ƙoƙari na gan cewa an fitar da gwani daga ciki, wanda shine wato ainihin Khalil Al-Hayya, wanda shine yake jagorantar, wato zai jagoranci wannan ƙungiya a irin wannan lokaci, wannan ƙungiya ta Hamas. To muna fatan dai wato ainihin shi ma za ga kamun ludayinsa, domin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka taka rawar gani, ya taka rawar gani sosai tsawon wato lokaci a cikin wannan ƙungiya ta Hamas. Kuma wasu labarun ma na nuni da cewa shi ma akwai wato lokacin da aka yi ƙoƙari na hallaka shi, ya tsallake rijiya da baya har sau biyu, wanda wato ainihin ita ƙasar Isra'ila ta yi ƙoƙarin hallaka shi. To kuma ya samu wato ƙarin tasiri ne da kuma wato taimako matuƙa, wanda ya kai ga ya ɗare kan wannan matsayi, ko aka zaɓe shi akan wannan matsayi, biyo bayan wato ainihin zaɓen da tukunna aka yi na cikin gida, wanda ya kawar da shugaban ainihin ɓangaren siyasa na wannan ƙungiya ta Hamas, wanda ainihin a zaɓe na ƙarshe wanda ya kada shi, wanda ya kai ga ainihin ya ɗare akan wannan matsayi. Kuma in muka duba, wato yana ɗaya daga cikin waɗanda ake wakilta tun a farko a cikin wannan ƙungiya ta Hamas, musamman ɓangaren wato ainihin sa'insa, ko in ce ɓangaren shiga tsakani na yarjejeniya tsakanin Isra'ila da kuma Hamas. Ya daɗe yana wato gudanar da harkokinsa na wato kai komo, musamman ɓangaren shiga tsakani, domin ba mu manta ba, ko a shekarar 2024 akwai lokacin da ya shiga tsakani Na wato yarjejeniyar sulhu da wato Hamas da kuma Isra'ila da kuma wato Qatar take shiga tsakani, wanda ya kai ga ainihin har aka yi musayan wato fursunoni. To duk wato Khalil Alhaya ya yi ƙoƙari na ganin cewa ya wato ainihin ƙwace wa ainihin Hamas wato 'yancinsu da kuma mutuncinsu akan yaƙin da take yi da wato ƙasar Isra'ila. To kin ga sai dai amma wato tun wannan lokaci da yake ta shiga tsakani, yarjejeniyoyin da ake ta yi ba sa taɓa yin tasiri, ba sa haifar da ɗa mai ido tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma Isra'ila. So wannan ya samu wannan matsayi ne a lokacin da kuma in muka duba har ila yau Isra'ila take ci gaba da wato kai komo, take ci gaba da wato cin karinta babu babbaka, take ci gaba da kai tashi tashin hankula da kai hare-hare zirin Gaza, wanda har ila yau ta ce ba za ta bari ba. To mu dai za mu ga kamun ludayin wato Khalil Alhaya a irin wannan halin da ake ciki. Muna fatan dai wato kamun ludayin sa ka iya wato ainihin jan hankalin mutane, ka iya taka muhimmiyar rawa, domin gaskiya ba za a bar shi ba, ba za a bar shi haka kara zube ba. Za a yi ƙoƙari na ganin cewa an kashe shi, domin duk dama muka duba wato ainihin buƙatar ita Isra'ilan, ya za a iya zamana ta kawar da dukkanin shugabanni na wannan wato ainihin ƙungiya ta Hamas. Kuma idan ba haka ta yi ba, ina ga a tunaninta ba za ta iya samun galaba ba. Dalilin da yasa ake sa wato take mayar da hankali akan wannan al'amari. Kuma in muka duba, wannan nasarar ta ya samu ne biyo bayan wato ainihin wasu, ko in ce kwamandan ainihin soji na wannan ƙungiya ta Hamas, wanda shi ma an hallaka shi a wato shekarar da ta gabata, tare da kuma wato shi Yahya Sinwar ɗin wanda an hallaka shi. Bayan Yahya Sinwar kuma akwai waɗanda wato ainihin su ma aka hallaka su a wannan ƙasa, irin su wato Ismail Haniyeh, wanda shi ma an hallaka shi in muka duba musamman a shekarar da ta gabata, a ƙarshen shekarar 2000 da wato ainihin 24, a wannan wato a lokacin da ya kai ziyara, in muka duba wato birnin Tehran, wato ƙasar Iran, wanda kin ga shi ya ƙara kuma wato bashi kuzari da ƙarfin gwiwa har ya kai ga ya zama shugaban Hamas a yanzu. To muna fatan dai akwai nasarori sosai, domin shi ma wani ne wanda ya san aikinsa sosai, ya daɗe yana gwagwarmaya a cikin wannan ƙungiya ta Hamas. Da fatan dai kasancewar shi shugaba zai iya ya kawo ci gaban matuƙa, musamman ɓangaren wato ainihin idan da so samu yarjejeniyoyi ko kuma fito na fito da wannan ƙasa ta Isra'ila, domin burin Isra'ila kowa ya riga ya san alƙiblarta, kowa ya riga ya san manufarta. In ba mu manta ba, ko jana'izar da aka yi na Ali Khamenei da ainihin suka kashe magajin Ali Khamenei, wanda wato ainihin Mojtaba Khamenei ne, bai halarci wannan waje ba, kuma an dakatar da shi ne ba don kuma ba saboda an san isowar shi wannan waje ka iya haifar da abin da ba shi kenan ba, ka iya kai ga shi ma an hallaka shi, wanda ba ma fatan hakan, wanda ya kai ga sun tsare shi, ba su bar shi ya ziyarci ko ya kusanci wannan jana'iza ba. To muna fatan dai Hamas Allah zai ci gaba da bata ƙarfin iko da kuzari da kuma ci gaba da zage damtse na ganin ta ci gaba da fito na fito da wannan wato ainihin ƙasa ta Isra'ila. Wannan al'amari da shi yau na waye gari a daidai wannan lokaci.
Madalla Abdulaziz Garba, ni dai na tashi ne da ainihin ƙasar Senegal, wanda shugaba Bassirou Diomaye Faye ya hau kan wato kujerar shugabancin na wato ECOWAS, ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka. Ya fara aikinsa ne a wato ƙarshen taron shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar wanda aka gudanar a ranar Lahadi a Freetown, ƙasar Saliyo. Bassirou Diomaye Faye da ya maye gurbin shugaban wato mai barin gado Julius Maada Bio, wanda ya yi kira ga shugabanni da su sabunta alkawuransu na haɗin kai da kuma wato haɗa kan yankuna. A wannan wa'adi na shekara guda, wanda shugaban ƙasar Senegal ya ce yana so ya wato mayar da yaƙi da ta'addanci farkon burinsa, kuma wato sauya wasu manufofi ga tsarin mulki na wannan ƙungiyar in don ƙarfafa wato 'yancin kai na kuɗi da kuma na wannan ƙungiyar, wanda yana daga cikin manyan abubuwa wato da zai sa a gaba. Wanda kuma a naɗin Bassirou Diomaye Faye ya zo ne a daidai matsayi na wani ɓangare na sabunta shugabancin ECOWAS, inda a watan Disamba da ya gabata shugabannin ƙasashe sun yanke shawara baiwa Senegal shugabancin hukumar ƙungiyar na tsawon lokacin 2026 zuwa 2030, inda Janar Birame Diop wanda Dakar ta naɗa, inda ake sa ran maye gurbin Omar Alieu Touray a matsayin wato shugaban hukumar zantarwa ta al'umma ta wannan ƙungiyar, inda a lokacin na wato wannan taro karo na 69 Wanda wato shugaban hukumar ECOWAS wanda ke gab da kare wa'adinsa na mulkinsa ya yi kira da amince da yarjejeniyar wato da aka saka a gaba, wanda na kafa manufofi da dama, ciki har da wato ƙara ciniki tsakanin yankuna zuwa kashi 40 cikin 100 na wato nan da shekara 2035, ƙirƙira kasuwancin dijital guda ɗaya nan da shekara 2030, haɗa kasuwar makamashi ta yanki nan da shekara 2035, dawowa da tsarin mulki a cikin ƙasashe mambobinta, da kuma wato ƙarfafa 'yancin kai na kuɗi na ƙungiyar ECOWAS. Wannan manufofi ne da ainihin wato Diomaye Faye tare da kuma waɗanda wato za su jagoranci wannan ƙungiyar na ƙarfafa wa ainihin ECOWAS wato samun 'yancin kai ta na kuɗi ba tare da ko ta samu tallafi ko wani abu ba, saboda ainihin ƙarfafa wa yankuna da suke ƙarƙashin wannan ƙungiyar, ko kuma na ce mambobin wannan ƙungiyar, domin wato su ci gashin kansu a ta ɓangaren kyautata majunansu, kamar yadda kuma ya ce wa yaƙi farkon da zai yi yaƙi ne da ta'addanci da kuma wato kyautata tsaro ga yankuna da suke na mambobi a cikin wannan wato ƙungiyar ta ECOWAS. Wannan kenan.
Mu jira dai mu ga kamun ludayin sa an ci wataƙila ya ci gaba da abin nan shiga tsakani na batun waɗannan ƙasashe guda uku wanda ake tunani ko wataƙila Yawwa, Mali,
na yankin Sahel. amma da yake dama ana kyautata zato wataƙila zai yi batun maganan zancen ma yankin Sahel. To a cikin wannan taron ba su shi Diomaye Faye bai taɓa wannan ba, amma tun da ike ya ce tsayan daka.
mutane na Domin kafin ya kasance matsayin, ya samu matsayin, ya ta ƙoƙari.
Ya yi ta ƙoƙari, ya yi ta ƙoƙari. To ba mamaki a wannan wa'adi guda da zai iya yayi, to ba mamaki wato ya kyautata tsamin dangantaka da ke tsakanin wato ainihin Faransa da wannan, duk da cewa suna gani cewa ainihi wato Senegal ma kamar ta miƙa wa Faransa, ƙasar Faransa wuya, wanda muke gani kamar ainihi ci gaba da shiga tsakani zai yi wuya a tsakanin wato ainihin ƙasashen yankin Sahel, ko kuma ba za su saurare shi ba, ko kuma za su saurare shi. Wannan ya saura ga ainihin tsarin tafiyar da diflomasiya da za su yi tsakanin waɗannan yankuna uku waɗanda suka janye daga ainihin ƙungiyar ECOWAS ɗin. To a halin yanzu dai za mu shiga cikin batunmu da za mu tattauna akan wato ainihin ƙiyayya ga baƙi da ke ci gaba da abin nan a can ƙasar wato Afirka ta Kudu, wanda mutane sun shiga tsaka mai wuya, musamman wato ƙasar Ghana da Nigeria, wanda suke kira ga Ƙungiyar Tarayyar Turai wato ta yi fito ta yi magana dangane da lamarin da suke fuskanta a halin yanzu, wanda ainihi wato an yi ƙoƙari ne wajen ganin kowa ya koma ƙasarsa, wanda kuma dai wato kafin a hakan suna ci gaba da gallaza musu da kuma ƙwace dukiyoyinsu, wanda a gaskiya wato Ghana da Nigeria sun fito sun yi wato magana da Ƙungiyar Tarayyar Turai, wanda dai za a sake yin babban taro a shekara 2027 game da ina ga ire-iren waɗannan abubuwan da ke faruwa a Afirka ta Kudu. Abdulaziz Garba.
To, wannan al'amari wanda har ila yau ake ci gaba da tattaunawa kai kuma yake tada hankulan al'umma a ƙasar wato a nahiyar Afirka, wanda yana wato ainihin ɗaure hankali sosai, wanda in muka duba babbar an ce wato abin abu ne wanda ya kamata a duba. Babu yadda za a yi a ce baƙaƙen fata suna nan a nahiyar Afirka kuma suna fuskantar wannan ƙalubale. Kuma in muka duba, ina ga kusan karo na biyu ne da muke kawo wannan batu, wanda har ila yau shi yake ci gaba da tayar da hankulan al'umma, kun ce wato shugabanni a nahiyar Afirka, wanda sun kasa ɗaukar mataki akan hakan ne da za a iya zamana cewa sun kare al'ummar ƙasashen su waɗanda suke fita cikin wato gida suke zuwa wasu ƙasashe makota, a yayin da kuma a koda yaushe wasu shugabanni a nahiyar Afirka suna duk iya ƙoƙari, suna duk iya iyawa na ganin cewa wato Sun haɗa kawunan su ko an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ta yadda za a ya zamana idan wani ɗan ƙasar Afirka ya tashi ya je wata ƙasa a nahiyar Afirka, ba zai samu wato ainihin cutuwa ba, ko ba zai samu ainihin tsangwama ba, ko kuma wato ƙin jini ko kyama, abubuwa da sauransu. Amma abin mamaki a ce ƙasa kamar Afirka ta Kudu, idan muka duba, babbar anci, ƙasa ce da take da wato ɗimbin tarihi, ƙasa ce da kuma an riga da an san cewa wato ainihin baƙaƙen fata suna nan libji a cikin wannan ƙasa, suna nan tarin yawa tsawon wato ainihin fil azal, tsawon shekara da shekaru, waɗanda suna kuma wato harkokinsu na yau da kullum, wanda tun wannan lokaci tsawon shekara da shekaru ba a sanya musu idanu ba, ba a sa musu ido ba, ba a wato ainihin nuna musu wariyar launin fata ba, wanda ya kai idan ban manta ba akwai wato shugaba wanda baƙin fata ne, shi ma ya taɓa jagorantar wannan ƙasa tun wato tsawon shekara da shekaru, wanda tun wannan lokaci ya yi ƙoƙari na ganin cewa an ba wa matasa, wato ko in ce baƙaƙen fata, mutunci da kuma 'yanci ba tare da ana kyamansu da sauransu ba. Wannan shi yasa ya sace zukatan al'umma a nahiyar Afirka gabaki ɗaya, ba ma nahiyar ga ma wato wannan ƙasa ta Afirka ta Kudu ba. Wanda abin mamaki da tafiya ta yi tafiya, tafiyar da ake a yanzu har da yau shugaban da yake jagoranta wannan ƙasa baƙar fata ce, Cyril Ramaphosa, wanda kuma abin mamaki wai a ce kuma 'yan uwa baƙaƙen fata suna fuskantar wannan ƙalubale. To kin ga ko da yaushe ni kiran da nake yi ne wanda ya zamana idan da ana wato ainihin mulki da zuciya ɗaya tsakani da Allah da kuma yarda da amana, babu yadda za a yi a ce wato ɗan uwanka baƙar fata yana fuskantar ƙalubale a cikin wannan ƙasa, wanda ka san kuma kai ne jagora a cikin wannan ƙasa. Abu ne da kusan ni ina gani baya kama hankali. Abin da yake faruwa a Afirka ta Kudu makamancin shi yake ta faruwa har ila yau na wato ainihin a ƙasar Amurka. Babbar anci, muka duba ƙasar Amurka yanzu haka nan, kowa ya san abin da yake faruwa, kowa ya riga da ya san cewa baƙaƙen fata su ma ta wani ɓangare ana nuna musu wariya, ana nuna musu wato ainihin cewa su ba 'yan ƙasa ba ne, ko wato ainihin ba sa ainihin ba lale marhaba da su a cikin wannan ƙasa, suna fuskantar su ma takura, ko da yake wannan ƙasashen Turawa. To amma abin da yake jiba da ya jibanci nahiyar Afirka a kai ya fi kamata mu ce mun mayar da hankali, wanda a ko da yaushe kiran mu ya za a iya zamana an zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ya zamana cewa wato an haɗa kawuna, an gudu tare kuma an tsira tare. Babban abin da yake faruwa, babbar anci, domin an kai wato ainihin wani lokacin da ya kamata a ce ƙasashe, ko ce wato shugabannin nahiyar Afirka, ya zama da cewa sun miƙe tsaye kuma sun yi kira da babbar murya, ya zama da cewa sun tada wato jijiyoyin wuya kuma sun yi ɗamara, sun buga hannu akan teburi. Idan da so samu, ya zama da cewa sun yi wa ainihin ƙasar Afirka ta Kudu wato horn, ya zama da cewa sun yi mata, sun nuna mata 'yan yatsa akan abubuwan da take na kai komo. Domin wasu labaru a yanzu haka nan suna nuni da cewa a cikin makonnin da suka gabata mutane akalla nawa ne in muka duba suka bar ƙasar Afirka ta Kudu? Mutane sun kai akalla sun kai 100,000 ko 150,000, wanda aka kiyasta cewa daga cikin 150,000 'yan Najeriya akalla 1,000 ne
da 'yan Najeriya 1,490.
Da kusan 1,050 waɗanda suka a cikin 'yan makonnin nan ne fa, amma sun fi hakan. To kin ga bayan ƙasar Najeriya akwai wato Ghana, akwai irin su Mozambique, akwai su Malawi, waɗanda ni da so samu, domin a yanzu hakan nan labarin da yake tabbatar mana a yanzu yana nuni da cewa wato ƙasar tarayyar Najeriya da kuma ƙasar wato Ghana sun haɗa kawunansu, kuma ba don kuma saboda yadda za a iya zamana cewa sun yi kira ga gwamnatin wato Cyril Ramaphosa ta yadda za a yi ya zamana ta daina musgunawa ko takurawa baƙaƙen fata cikin wannan ƙasa ko kuma nuna musu kyama. Abu ne da wato idan aka duba kuma akwai wasu labarun da suke nuni mutane da dama sun rasa rayukansu a cikin wannan ƙasa. To kin ga duk abu ne da ya kamata a duba tun lokacin da suka rasa rayukansu. Ba za mu ce babu jakadu na waɗannan ƙasashen da suke fuskantar wannan ƙalubale ko wannan takura wannan ƙasa ba, suna jakadojinsu. To me yasa shugabannin ko in ce gwamnatocin da suke kira akan da wato a kwaso musu bakin su, in ma Najeriya ko kuma Ghana, ai wannan ɓangare ya fi kamata a duba. Idan da so samu a datse ma ko a yanke hulɗar diplomasiya da wannan ƙasa, wannan ita ce mafi ala, mafi dacewa. Babu yadda za a ce kun san ƙasar ku akwai jakadunmu waɗanda suna aiki a cikin wannan ƙasa, kuma ya zama da cewa kuna takura wa al'umma cikin wannan ƙasa, kuma kun san cewa baƙi idan suka zo cikin ƙasar ku suna zuwa ne ba don kuma saboda suna ganin za su iya samun ingantaccen rayuwa, za su iya samun aikin yi, za su iya samun abin da ya kamata a ce sun samu domin taimakawa 'yan uwansu ko kuma wato iyalansu, abubuwa makamantansu. Amma sai ya zama cewa ana samun saɓani haka, ana samun akasin haka, wanda a koda yaushe ƙalubalen da muke fuskanta ne wallahi, babbar anci, a nahiyar Afirka. Wannan ba daidai ba ne. Babu yadda za a yi a ce ana nan a dunkule kuma ya zamana ana fuskantar wannan ƙalubale. Ni babbar kiran da zai, babbar anci, tun da yake ya iso gabar, ya iso daidai lokacin da ya kamata a ce an mayar da hankali musamman.
Taron da kusan ba karo na farko ba ne, domin taro yawanci ni a koda yaushe ina faɗi nahiyar Afirka, ko in ce ƙungiyar tarayyar Afirka, ni a koda yaushe ina daɗa kuma jaddada cewa ba ta da amfani ne kwata-kwata a nahiyar Afirka. Domin idan muka duba tsawon shekarun da aka kwashe aro-aro ana wato ainihin ana wato tarurruka, Babbar Anci, me abin ya taɓuka? Ba za mu ƙirga so nawa aka yi taro a ƙasar Habasha ba, ba za mu ƙirga so nawa aka yi taro a reshin wannan ƙungiya ba. Shugabanni da yawa sun ta halarta. Me abin ya taɓuka? Wani irin sakamako aka samu? Wai ana sa ran taron da za a yi ne a wato shekarar 2027, a farkon wannan shekara mai zuwa, ake tunanin wai watakila wannan taron ka iya haifar da ɗa mai ido, ka iya wato kawo mutane sawaba ko abubuwan ci gaba, wanda watakila a tunanin su suke gani za su taɓa wannan ɓangare a yayin wannan taro. Wallahi Babbar Anci, ba a jira a irin wannan tafiyar da ake a yanzu, domin 'yan uwanku ne suke ta cutuwa, waɗanda suka bar wannan ƙasa aka biya musu, aka yi ƙoƙarin na ganin cewa sun dawo wato gida, sun koma ko imma Ghana ko kuma Najeriya. To wani irin sakamako suka samu bayan sun dawo gida? Wani irin abubuwa aka yi na musu tanade-tanade na wato ba su aiki, ko ko rarrashe su, ko ko kwantar musu da zuciya akan wato ainihin barin wannan ƙasa? Wasu irin hanyoyi ko ko wasu irin dabaru aka ɗauka? Wannan abin da ya kamata a duba ne biyo bayan wato nuna wa ainihin shugaban Afirka ta Kudu wato 'yan yatsa akan abubuwan da yake waɗanda ba sa kan gado kuma ba sa kama hankalin al'umma. In muka duba, Babbar Anci, a yanzu hakan nan akwai wani labari wanda wato tun ranar Asabar da ta gabata ne, akwai labarin da yake nuni da cewa akwai wani ɗan dambe wanda in muka duba ɗan ƙasar Afirka ta Kudu, ɗan ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ne, wanda ya daɗe shi ma yana gudanar da harkokinsa, wanda aka ƙona shi kurmus, ɗan adam da ransa, ba ɓarawo ba, ba kuma ba, duk daga cikin kyaman baƙin ne. To kin ga bai shafi iya waɗannan ƙasashe guda biyu ba, Ghana ko kuma Najeriya ko kuma Mozambique ko kuma Malawi. Ai wasu ƙasashe ma suna nan waɗanda su dai ba a jin su ne. To kin ga shi ɗan damben Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da aka ƙona shi kurmus ba don kuma ba ne saboda kyamar baƙin ne, saboda ana ganin watakila kasancewar shi a cikin wannan ƙasa zai iya kawo wa ƙasarsa, ainihin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ci gaba, wanda ainihin su a kai suke adawa. Shine nake faɗa kwanaki yake faruwa a ƙasar, ya faru a kwanakin baya a ƙasar Gabon, akan wai suna wato cin arzikin, suna cin moriyarsu, 'yan cikin wannan ƙasa su ba su samun biyan buƙata. To kin ga abu ne da ya kamata wallahi in ba mai da hankali ba za a ci gaba da fuskantar wannan ƙalubale. An kai matsayin da Cyril Ramaphosa, ko in ce gwamnatin sa na ƙasar Afirka ta Kudu, ta kai matsayin da wai ta fitar da jerin sunaye na ƙasashe 32, Babbar Anci mu duba, ƙasashe 32 a nahiyar Afirka waɗanda wai za su shiga cikin wannan ƙasa. To kin ga wannan mataki wallahi ta ɗauka ne domin ta share abin da ake zarginta da shi. Ta ɗauki wannan mataki ne domin ta ga cewa ta goge tawayar da yake jikinta ko kuma baƙin fentin da ake ganinta na wato kyamar baƙi da kuma kakkashe mutane a cikin wannan ƙasa. Shi yasa wai bari ta wato ainihin sakaye wannan abin ɗin, ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta ba wasu ƙasashe a nahiyar Afirka damar shiga cikin ƙasarsa ba tare da cikin wato wannan ƙasa ta Afirka ta Kudu ba tare da an tuhume su na biza da sauransu ba. Dalilin da yasa suka ɗauki wannan mataki, a yanzu haka na akwai ƙasashe 32 da ake wato kyautata zaton za su iya shiga ƙasar Afirka ta Kudu ba tare da an tambaye su biza ba, amma ban da ƙasar Da yawa za su ji tsoro saboda sun san halin yawa
Tsoron ma shiga ƙasar, Abdullahi. da suka wasu suke ciki a halin yanzu.
To kin ga sun san halin da wannan ƙasa take fuskanta, da yake ma an ware ƙasar wato Kamaru ba ta daga ciki, da kuma irin ƙasar Afirka, ita ƙasar Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ba sa ciki. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda an ware, wato daga cikin ƙasashe 54, wato 32 ne dai suka ƙayyade za su iya shiga cikin wannan ƙasa. To mu a wajen mu ni kusan ba abin da zai tabuka, ba abin da zai haifa idan za su gyara, idan gwamnati Cyril Ramaphosa za ta gyara na ganin cewa an share wa baƙi hakkin su, an fitar da wato ainihin doka ta musamman, domin yawancin ƙasashe abin da suke yi ne ya zama ta zauna ainihin a majalisar dokoki, wasu wato ainihin jami'o'i na gwamnati su zauna a yi ƙoƙari na ganin cewa an yi kiraye-kiraye ko an ƙirƙiro da wata doka ta musamman da yake nuni da wato ainihin idan wani ya nuna wa ainihin baƙi ko baƙo a cikin wannan ƙasa 'yan yatsa, ko ya nuna mishi wariya, ko ya furta mishi kalamai ƙiyayya ko na ɓatanci, to ga wata doka da ta hau kan shi, ya zama cewa za a hukunta shi daidai da abin da ya aikata, kuma a fayyace, a bayyana wa duniya cewa ga hukuncin da zai hau kan shi, in ma zaman gidan yari ne ko biyan diya, abubuwa ko tara, abubuwa da sauransu. Duk abu ne da ya kamata a ce an ɗauki wannan mataki, ba wai ba wa mutane damar shiga cikin wannan ƙasa ba tare da an tuhume su na biza da sauransu. Wannan ba shi ake buƙata ba. Mu abin da muke wato Fata ya zamana idan ma zai kai ga an kai lafiya, waɗanda shugabannin da suke jagorantar nahiyar Afirka a yanzu ko suke fuskantar wannan ƙalubale, idan za a yi taro nahiyar Afirka, taron Ƙungiyar Tarayyar Afirka a shekara mai zuwa, ya zamana cewa sun kai, wato sun shigar da wannan al'amari cikin wannan batu. Wannan shine kawai kiran da muke yi. Ya zamana cewa idan ba su shigar da wannan al'amari ba, to wallahi babanci za a fuskanci ƙalubale. Kuma idan abin ya persiste, ya wato ci gaba da wato sa mutane cikin damuwa, ya ci gaba da wato ainihin sanya mutane cikin wato halin kakanikan yi, da so samu akwai wasu waɗanda masana ne suke kira da a irin wannan lokaci ya zama an kauce wa kamfanoni su. Kowa ya riga da ya san suna da kamfanoni a nahiyar Afirka, musamman kamfanin MTN. Da zai zamana ya zamana cewa an kauce wa amfani da waɗannan kamfanoni nasu, wanda idan an yi hakan, to kin ga an ɗau fansa akan abin da yake faruwa na a wato Afirka ta Kudu. Za su ci wato ainihi za su ji a jikinsu, zai kai ga wato sun ji raɗaɗi na durƙushewar tattalin arziki. Wannan shine kawai kiran da ya kamata a yi koko a yi wa nahiyar Afirka ga baki ɗaya, 'yan uwa waɗanda suke fuskantar wannan ƙalubale. Idan ba haka aka yi ba, ina gani babu abin da shugabanninmu za su yi akan wannan al'amari, tun da jakadun su na can, kuma har ila yau babu abin da suka yi, babu wani zancen wai bari a yanke hulɗar diplomasiya domin ganin cewa babu amfani zuwa can, domin babu amfani babaranci, tun da kuna koran 'yan ƙasar, to me amfanin jakadu a cikin wannan ƙasa? Ba su da amfani. Abu ne da ya kamata a duba.
Madalla Abdulaziz Garba, wannan lamari gaskiya wato kamar yadda al'umma ke kokawa, kuma batun maganar zancen a sake shiga baki a wannan ƙasar, muna gani kamar zai yi wato wuya, saboda wai gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Ya barista, mutane ne waɗanda muke gani sun fuskanci wariya kusan shekaru aru-aru, wanda ba mamaki wasu suke ganin kamar cewa wannan abin ya sa su sun tsorata, da kuma yanayi da suke gani wato kamar za a zo a ƙwace musu ƙasar, kamar ainihi yadda wato Turawa suka yi a baya. Kai menene naka hangen game da ainihin abin da suke aikatawa a halin yanzu?
Wannan abubuwan da suke faruwa ba yau suka fara ba, shekara da shekaru suna lafawa ne, daga baya kuma su ƙara tasowa suna wannan harkan ta'addancin ɗin. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta yi shiru a kai. Shugabanninmu mafi akasari a ƙasashenmu ba abun da wani kataɓus da suka yi akan wannan al'amari.
Sun rufe ido.
Idan kika duba kika ga a ƙasar South Africa, ƙasa ce wanda al'umman ƙasashenmu da dama suna can, kuma sun yi arziki a can, sun yi gidaje, suna da manya-manyan shaguna, sun mamaye ko'ina. 'Yan asalin ƙasar sun zama 'yan zaune gari banza, sun zamanto ba sana'a, sun zamanto ba kasuwanci, ba komai, ba komai. Baƙi sun zo sun yi kuɗi a gabansu. Wannan ba komai ba ne, hassada ce da baƙin ciki. Kuma abun da ake fuskanta sosai a ƙasashenmu, shi yasa kike ganin wato yawanci saboda jajircewan shugabanninmu da gwamnatocinmu, ba wani ɗan iska, wani ɗan ƙasan da zai tashi ya ce baƙin nan sun zo sun fi ƙarfinmu, sun yi kuɗi, sun yi kaza kaza, sai mun kore su. Ba wanda ya isa yi wannan saboda ba a yi masu wasa ba. Abin da ya faru a South Africa, ni a nawa ganin akwai haɗin bakin gwamnatin ainihin wato ƙasar ɗin, da haɗin bakin su. Duba ganin cewar in ba da haɗin bakin su ba, da sun ɗauki mataki mai tsauri akan su 'yan ta'addan nan da suke, saboda ba yau suka fara yi ba. Akwai wani ba kusan ina ga shekara 3 kenan sun yi irin wannan ta'addancin ɗin, musamman akan 'yan Najeriya Inyamurai, wanda kuma da suka yi wannan harkan ta'addancin ɗin ainihin wato a Najeriya, kuma sai mutane suka fusata, suka kai hare-hare akan kamfanonin MTN da irin su Shoprite da sauransu, da wasu bankuna da dai duk wasu kadarorin da aka san cewar suna da alaƙa da Afirka ta Kudu, aka kai ta kai hare-hare a kansu da sauransu.
suka mai da martani. Abin da ya shafi Afirka ta Kudu.
Amma Najeriya suka yi ƙoƙari suka daƙile wannan, suka hana su, suka daƙile ainihin wato wannan, aka nuna ma 'yan Najeriya su ne suke aiki a cikin wannan kamfanoni, ba 'yan South Africa ba ne da sauransu da sauransu. To amma haka zalika a ƙasar Ghana. Amma South Africa ba abun da suka yi akan Irin abubuwan da suke faruwan nan, za ku ga irin wani kisan gillan da suke yi ma mutane, abun ba daɗin kallo sam. Za su kama su kashe su ƙona shaguna, kuma ba sa ƙona kuma shaguna, ba sa ƙona gidaje, ba sa ƙona waye-waye. Kuma wannan abun da suke, wannan ƙungiya ce. Ƙungiya ce kuma tana da shugabanninta. Wannan ƙungiyar yadda take da shugabanninta, ba in har shugaban ƙasan South Africa ya ga dama ko kuma a'a ba da haɗin bakinsa ake yin wannan ba ko wasu makaraban gwamnatinsa da sauransu, da tunin an riga an ɗauki mataki a kansu. Sai ya kasance kuma jakadunmu suka zamanto mutanen banza, ba su da amfani, suka zo suna zaune a ƙasan ɗin, ba wani sai maganan tattaunawa, ana cewa ana tattaunawa, ana tattaunawa, kuma an bar 'yan ta'adda suna ta ci gaba da gallaza ma mutane. Akwai wani bidiyo da na gani kwanakin baya, mutumin nan wala Allah ɗan Ghana ne, ɗan Najeriya ne, ɗan wace ƙasa ce?
Ɗan Ghana ne, saboda shugaban ƙasar Ghana ya fito ya yi magana a kai. Na wannan kisan yaron da aka yi, wanda kuma amma kuma wato hukumomin ƙasar Ghana suka ce wai ainihi ba wai kashe shi aka yi ba, rashin lafiya ne da waye-waye dai suka lulluɓe wannan lamarin ɗin.
Banda shi, akwai wani bidiyo da na gani wanda ainihin wato aka kama wani suna dukan shi, suna dukan shi, daga ƙarshe suka ɗaure ƙafafuwansa da hannayensa, kunnensa aka yankawa ake saka mai a baki. Daga baya aka yanka kunnensa ana sa mai a baki, daga baya aka sa adda aka sassare gwiwoyinsa, aka sassare ƙafafuwansa, haka suka sassare shi suka yi wannan ɗinsa, daga ƙarshe har suka kashe shi. Ina ji ina gani irin wa'anda aka yi masu irin mummunan kisan gillan nan suna nan da yawa. Za ki ga kuma da yawan su attajirai sun samu kuɗi sosai, suna da manya-manyan shaguna, musamman abin da ya shafi ɓangaren kayan mota, ƙarafuna da sauransu. Suna da manyan gidaje, suna da manyan motoci. Sai ya kasance cewar su 'yan ƙasan ainihin wato suna ga baƙi sun zo. Tun da kuna ina lokacin da Turawa suka zo suka mamaye ƙasar? Tun da kuna ina lokacin da Turawa suka zo suka ƙwace ƙasan? Shekara aru da aru suna mulkin ku, suna wannan ɗin ku, har yau akwai ɓangarorin da Turawa ne suke riƙe da shi a South Africa. Saboda menene? Saboda Turawa sun kama ƙasar tun wuri. Tun da suna ina? Amma yanzu ya kasance abun da ya sa 'yan Najeriya ko 'yan Ghana nasu ya fi bayyana, saboda su suka fi kowa yawa a ƙasan ɗin. Ana magana a Cape Town, 'yan Najeriya da 'yan Afirka ta Kudu, 'yan Ghana, ba wanda ya fi su yawa, musamman ko a Cape Town ne da sauran wasu birane wanda ainihin wato ake jin su a ƙasan ɗin. Ba wai babu 'yan wa'ansu ƙasashen ɗin, sun zama tsiraru a kan su wa'annan na wa'annan ƙasashen ɗin. Amma har yanzu shugabanninmu ba a wani mataki da suka ɗauka, ba wani matsayi da suka ɗauka, ba abun da suka ɗauka. Wannan shine ni ina gani ya kamata su 'yan wannan ƙasashen namu kawai su yi ƙoƙari su san yadda za su bar ƙasan ɗin kawai, domin ba abin da gwamnati za ta yi masu a kai, ko ba wani mataki da gwamnati za ta ɗauka. A jakadunmu sun ja bakin su sun yi shiru, ba wani abin da za su iya yi a kai. Saboda haka mutum ya san ma kamin, domin ba za ku tsira ba, domin ko da lokaci ko abin ya lafa an bar, an hana su, an yi kaza kaza, bayan wasu shekaru za a ga suna ƙara tashi, domin ba yau suka fara ba, wannan ba sabon abu ba ne. To ni ina ga ya kamata a ce su waɗanda suke a can ɗin su ne za su yi ma kansu ƙiyamun laili su samu ma kansu mafita.
To amma shugaba Cyril Ramaphosa yana maganar cewa wato waɗanda ake wa'annan ko kuma waɗanda ake koran, ainihi waɗanda suke zaune ba su da takardu masu inganci a wannan ƙasar ɗin. Shin kaga hakan ne? In ma wato ba su da takardu masu inganci a wannan ƙasar, babu jakadunsu ta yadda za a yi a bi wato a sa wato su fita cikin ƙasar ba tare da an taɓa lafiyar jikinsu ba?
Wannan duk ba hujja ba ne. Idan ba su da takardu, ai ita gwamnatin tana da hanyoyin da za ta bi da jami'an tsaro ta kama su. Ba 'yan iska, 'yan daba suke bi suna kawa, suna kashewa da sauransu ba, suna koransu ba. Ai shugaban, wannan ma magana ce ma ta rainin hankali, wanda yake akwai raina shugabannin wa'annan ƙasashen ɗin. Idan ba haka ba, bayan da za a yi a ce ya faɗi wannan magana, shi mahaukaci ne, shi mahaukacin ina ne, bai da jami'an tsaro Jami'an tsaro, aikin jami'an tsaro ne su yi wannan aikin, su kama wanda ba su da takardu, ko kuma a'a, aikin 'yan iskan gari ne, 'yan daban gari ne, suna kawo mutane, suna kashewa, suna ƙonawa, suna da sauransu. Kenan shi bayi da jami'an tsaro, su wannan 'yan iskan 'yan daban su ne jami'an tsaronsa, su ne ake sakawa suke aiki, su ne ma'aikatansa. Wannan ba magana ce ta wanda ma ta masu hankali, wanda ma a duniya masu hankali ma za a yi amfani da ita. Saboda haka wannan duk abun da muka faɗa shine da saninsa ake yin wannan abu. To shugabanninmu za su ɗauki mataki, su ɗauki mataki, in ba za su ɗauki mataki ba kuma su suka sani.
Madalla, Yaya Barista da ƙarin haske game da ainihi wato lamari da ke faruwa a can Afirka ta Kudu na ƙiyayyar baƙi, wanda inda za a duba akwai hanyoyi ta diflomasiya da za a iya a bi wajen magance wato wannan matsalar ɗin ba tare da wato an samu kashe-kashe da ake a halin yanzu ba. Mun san abu ne wanda ya taɓa faruwa a can wato ƙasar Gabon, haka zalika ma a ƙasar Guinée Équatoriale, saboda har wasu suna tambayar cewa shin shugaban ƙasa baya ganin abin da ake wa 'yan Kamaru ne, saboda irin koran kare da ake musu, a ƙwace dukiyoyinsu, ba za ka fita da komai ba, kamar yadda ka shiga hakan nan za ka fita da sauransu. To ya kamata a ce a tuntuɓi ko kuma a hana wato abincin Kamaru shiga ƙasar Gabon da kuma ƙasar Guinée Équatoriale, wanda kuma har yanzu ba a samu ainihi wato zaman tattaunawa game da wannan lamarin ba, wanda sai ku gani an ɗibi lokaci, sun san cewa 'yan Kamaru sun tara kuɗi sosai, wani lokacin sai kuma su fito. Ko da yake a wani kwanaki ba 'yan Kamaru kawai ne suka fuskanci wannan matsalar ba, akwai 'yan ƙasar Mali waɗanda mun san suke manyan shaguna a ƙasashe da dama, wanda haka kuma ake ƙwace musu dukiyoyi, ake hankaɗa su domin su fita cikin ƙasar. Ya kamata wato a yi ƙoƙari a samar da wato kyakkyawar zama tsakanin ƙasashe nahiyar Afirka da a maimakon mummunan dangantaka da ake a halin yanzu. Lamarin da ya ci tura, wanda muka san cewa ƙiyayyar baƙi ko kuma ainihin ƙyamar baƙaƙen fata ana gani ne daga ainihi wato wasu ƙasashe na can ƙasar Turai. To amma a halin yanzu kuma sai gashi nan tsakaninmu 'yan nahiyar Afirka muna ƙoƙarin wato cima junanmu ainihi wato tabbatar kuma da ƙiyayya a tsakaninmu, wanda har wasu lokutan 'yan Kamaru suka ce muna jiran ku idan kuka zo sayayya. To da yake ba halin 'yan Kamaru ba ne na musguna wa ainihi baƙi, kuma hakan kuma ake tarban su, ake kasuwanci, kuma suke sayan kayayyakin, kuma suke tafiya ba tare da kuma an samu matsala ba. To Allah ya ci gaba da kawo wato zaman lafiya a ƙasashenmu na nahiyar Afirka baki ɗaya, wanda za a samu kyakkyawar dangantaka da shugabanninmu su domin kyautata wannan zaman lafiya. A halin yanzu idan Injiniya Adamu ya shirya, za mu shiga wato lokaci ne na Sirrin Gida. Madalla masu kallo da sauraro, lokaci ne na Sirrin Gida a halin yanzu. Injiniya Adamu zai sanya muku lamba a ƙarƙashin akwatin TV ɗinku, wanda kuma idan kuna da buƙatar a baje kolin ku a wannan zaure, za ku iya turo mana da sirrin gidanku ta wannan hanyar ɗin. Idan a rubuce ne, muna kira da a rubuta ta yadda za mu iya mu karanta. Haka zalika kuma idan wato sauti ne, a saka ta yadda za mu iya mu saurara sosai.
Ta yadda mu ma za mu iya mu ba da ainihi wannan sirrin gidan a wannan zaure. To yau dai wata baiwar Allah ce ta buƙaci a baje kolin ta nan. Ta ce, "Assalamu alaikum Hausa Bakwai TV, ni matar aure ce. Mijina baya kusanta ta tsawon watanni 6 kuma yaranmu uku. Ban san dalilin haka ba. Na tambaye shi sai ya ce mini kawai yana ɗan hutawa ne. Gashi ni kuma ina da sha'awa sosai. Wani lokacin nakan ji kamar na fita in je na nemi wanda zai gamsar da ni a waje. Don Allah Hausa Bakwai, ina buƙatar shawararku, yaya zan yi?" To wannan wata baiwar Allah ce wacce ta shiga wani yanayi da ta buƙaci a baje kolinta wannan wajen, wacce take maganar cewa tsawon watanni 6 tare da mai gidanta dai babu mu'amalar aure, wanda yaran su uku. Sa'annan kuma bata san dalilin mai yasa ba, duk da tambayar da ta yi mishi ya ce kawai yana hutawa ne. Wacce a halin yanzu kuma tana buƙatar shawara saboda ta fara tunanin ta fita ta nemi wanda zai iya gamsar da ita. Shi sa ta buƙaci shawarwarin ku ga masu kallo da sauraro da mu kuma da muke wannan zaure mai tarin albarka. Yaya barista, wata shawara za ka iya
Yar uwa, in kin ga ba za ki iya ba, ya kamata a ce ki neman ma kanki mafita. Wani irin ma kanki mafita? Ba wani yana huta mai amfani sai ya gaji da ke ya sallame ki kawai. Har kullum muna maganan cewar shi irin wannan al'amarin zaman aure da irin wannan matsi da tashi hankali, middin har za ki iya tunanin cewar za ki kauce hanya, kina tunanin wannan wata rana kuwa za ki iya yi. To shawaran da zan baki kawai, in kin ga abu ya gagare ki, ya kamata ki gaya ma waliyanki kawai, ke fa kina da matsala da shi, a kira shi, in zai canza ya canza, in ba zai canza ba ya sallame ki. In akwai matsala ko kuma ba shi da lafiya, ya neman ma kansa magani. In ba zai neman ma kansa magani ba, kin ga ba za ki iya haƙura da zama da shi ba, ki nemi ku rabu kawai. Ki je ki samu ki yi aure da ki kauce hanya, ki je kina nan da auren ki kina bin maza a waje. An jima za ki zo, na farko za ki raina shi, na biyu kina ɗaukan ma kanki haƙƙi, kina da aure kina bin maza a waje, ta yanda wa'ansu matan auren yanzu suke sana'ansu ne suke yi da sauransu. To hunda har kina neman shawara, yar uwa, da ki je ki nemi maza a waje, gwanda ki fita ki neman ma kanki ainihin wato 'yanci. Idan zai canza, in bayi da lafiya ne magani, in a'a ba haka ba ne, in kawai wulaƙanci ne da son ransa da aniya yake maki haka, da niyya yake maki haka, ya kamata a ce wakilanku ko shugabanninku kawai a kai ƙaransa yanda za a raba aure. Wannan yana ɗaya daga cikin wanda za a iya raba aure akan irin wannan al'amarin ne. Wannan shine kawai, domin ki fita ki rabu da auren, ki rabu da shi domin ki samu wani wanda zai aure ki, wanda zai gamsar da ke, shine kawai.
Madalla, yayi barista Abdulaziz Garba.
To magana gaskiya, mafi akasarin wato mataye a zamantakewa ta aure suna fuskantar wannan ƙalubale ba don komai ba saboda wani lokacin mazajen sukan wato shiga cikin damuwa, wanda kuma damuwa cin da ba za a iya ɗaukar uzurinta ba, domin wasu idan suka kai wannan munzilin, sai idan ya zo ya faru akan wato ba su da hali ko ba su da ainihin abin da ya kamata a ce sun mallaka na ƙara aure, sai ya zamana cewa sun fara musguna wa ita wacce suke zama da ita, sun kasa biya mata hakkinta, sun kasa gamsar da ita a lokacin da ita kuma take buƙata. Kuma idan muka duba, kafin a yi aure yana ɗaya daga cikin yarjejeniyar da ake yi da wato ainihin iyayen wannan yarinya, yana daga cikin wato ainihin wato yi musu alkawari akan cewa za a kula da su 100% tsawon shekara da shekaru, wanda ya kai ga wasu iyayen, wasu mazajen ba su wato cika waɗannan alkawuran da suka ɗauka. Kamar yadda ta faɗa, tsawon watanni 6 kuma 'ya'yansu uku. To To idan muka duba, watakila shi wato kamar yadda yake gaya mata, wai kawai yana hutawa ne a yayin da ita ta yi mishi wannan magana, kuma ita tana jin waswasi a kanta, shaidanu dai suna nan suna da wato hura mata ƙwaƙwalwa akan idan da so samu ta dinga ta fita waje, ta je ta nemi wanda zai gamsar da ita. To gaskiya ni kai tsaye ba zan iya baki wannan shawara ba, kuma kin san addini kam abu ne da ko tunani ma bai kamata a ce kin yi ba, ko rubutawa ma bai kamata a ce kin ji wannan sha'awa na wato ainihin fita tafiya nema waje ba, ko ma kin san cewa ba daidai ba ne. Idan kika yi hakan kuma kin san ya ci karo da addinin Musulunci. Abu ne dole ne za a iya a samar da mafita, domin idan muka duba babu mamaki kusan mafi akasarin waɗannan mazaje wato sukan fita cikin ainihin hayyacinsu ne, zan iya ce, ko kuma wato sun gaji da ke ne. Zai yiwu watakila ya gaji da ke tsawon wato shekara shekaru yana nan da ke, kuma ba shi da ƙarfin watakila ƙara aure na yadda zai iya zamana cewa yana wato rayuwa da mata biyu ko mata uku, abubuwa makamantansu. Kuma wasu mazajen suna shiga wannan, wasu mata na shiga wannan ƙalubale a yayin da mazajen su wallahi mafi yawanci sukan fita suna yi ne a waje. Mafi yawanci suna aikata zinace zinace. Akwai mazajen da suna nan da yawa waɗanda idan ya zama cewa suna da wacce take gamsar da su a waje, ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, ya zama za ga ita 'yar gidan, wato wacce take na gida, uwar gida, ta zama kamar bola, kamar shara ko hoto, ko kuma wato ice ne gashi na ajiye ba amfani da ita, wanda kuma ba daidai ba ne. To ɗayan biyu ne, wala Allah idan kika yi bincike, kika zurfafa tunani, kika zurfafa bincike, ko kika yi nemi wato ainihin makasudin wannan al'amari, zaki tarar ba mamaki yana ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan mazaje. Domin idan lafiyayyen namiji ne da wanda ya amsa sunan shi, wanda kuma yana da ƙarfin sha'awa, to ke ma kin san cewa tun da aka yi wannan gabar ba mamaki akwai wacce yana nan da ita a waje kuma tana gamsar da shi. Abu ne da zai iya ya faru a rayuwar da muke ta yau da kullum. Dole ne zaki zauna ki yi ƙoƙari na samar da mafita. Idan kuma hakan bai zai yiwu ba, akwai hanyoyin da ya kamata, tun da ba a bola aka ɗaura wannan aure ba, akwai wakilai, akwai waliyai, musamman mahaifiyarki. Idan kuna zantawa da ita, ki je ki yi mata bayani. To ita hanyar da za ta bi, za ta duba hanyar da ya fi cancanta ta bi na ganin ta shigar da magabata, an zauna an ga wato matakin da za a ɗauka. Idan za a yi mishi wato kasheji ne ko a ja mishi kunne, to duk ɗaya ne. Idan kuma an ga cewa hakan za a ci gaba da zaman, duk dai wato za ki ga sakamakon. Amma mafi dacewa addini ya halarta idan an kai wannan matsayi na cewa wato mijinki baya gamsar da ke, baya biya miki bukatunki na alheri na yau da kullum, to addini ya halarta da a raba wannan aure idan ya kai wannan gaba. To muna miki fatan alheri, muna fatan dai wato za ki bi waɗannan shawarwari. Idan da so samu, biyo bayan wato ainihin shigar da magabata, ki yi ƙoƙari na gano ainihin makasudin wannan abin, tunda dai sha'awarsa ba mamaki tana nan, ba wai ya zame wato sha'awar ta gushe mishi ba ne, kawai yana nan ne yana ta ce miki da yana huta, yana huta tsawon watanni har 9 ba tare da ya kusanci matarsa ta sunna ba. To ke ma karan kanki dole za ki zauna ki tunani, ki san wannan ba daidai ba ne. Muna miki fatan alheri, ki ƙoƙari na shigar da magabata.
Madalla Abdulaziz Garba. To yar uwa, ya kamata kin ce baki san dalilan da ya sa mijinki ya ƙaurace miki ba. Wasu lokutan mu mata muna da sakaci. Na farko ki duba, shin kina da tsafta? Kina kyautata tsafta a jikinki, kanki kina wankewa, bakinki kina wankewa? Duk da yake kin ce mana dai kuna da 'ya'ya uku, to ba mamaki akwai tsaftan ɗin, domin ban ga yadda namiji zai iya ya zauna da mace har tsawon shekaru kuma su samu 'ya'ya uku ba tare da ya furta ba. Na san da baki da tsafta da tun farko ya yi magana. To tun da ike bai yi magana ba har kawo yanzu sanda kuka samu 'ya'ya uku, to in rashin tsafta ne ya sa ya ƙaurace, to wannan kuma ya kamata a ce ki yi ƙoƙari ki gyara.
Wannan kuma.
Wasu lokutan kuma su kansu mazajen akwai matsala ne a tattare da su. Ba mamaki ya samu matsala ne ko na rashin lafiya, batun maganar zancen infection da sauransu, ko kuma baya iya ya gamsar da ke saboda yauwa ciwo ya kama shi da sauransu, amma ba zai furta miki ba.
Ɗebewar sha'awa. Duk babu.
Saboda mafi yawancin mazaje yayin da suke cikin wannan matsalar, ko da mace ta je asibiti aka tambaya da cewa wannan mijin ya zo asibitin, baya zuwa. Hakan za ku ga cewa ko da mai mata uku ne, huɗu ne, haka matan nan za su cutu. Ko da ke guda kin tashi kin gyara jikinki kin yi komai, to zai kwaso miki daga cikin wa'yancan matan kuma zai sake kawo. Ya kamata a ce maza su dinga duba jikinsu suma.
Domin ba kawai mace ce take da wannan matsalar ba, maza suna da wasu matsaloli da dama wanda idan ba su yi hankali ba yana iya ya kawo musu ma wato raguwar ƙarfin wato ainihin mu'amala da sauransu, wanda yake kai ga ya shiga wato cikin wani yanayi wanda ba zai iya ma wato ya gamsar da matarsa ba. To a maimako su yi zaman tattaunawa da ita, ba zai yi ba, sai ya fara yi mata girman kai da sauransu. Kuma shi ba ma fita wajen ma fa ike yi ba, shi dai babu lafiyan ne, amma ba zai tsaya i nema ba, ko kuma a'a ba zai ce mata ina nema magani ba ne da sauransu. Sai ka ga ya fara mata girman kai, ya fara yi mata gatsau-gatsau da ike shi yake da gida, yake da komai, ita dai ta zauna shiru. Kuma da mace ce cikin wannan yanayin, cikin wannan halin, nan da nan zai fito yana magana, yana tsatsaura mata maganganu wanda ya kai ga ma cewa zai ƙara aure. To 'yar uwa, kuma dangane da tunanin da kika bijiro da shi a kwakwalwarki na cewa har kin fara tunawa ki fita waje ki je ki samu wanda yake zai gamsar da ke, to a gaskiya kina da laifi, saboda ba hakan ne zai saka ki ki je waje ba. Babu uzuri akan wannan, tunda ike in dai har ke musulma ce, an riga an yi magana a cikin Alkur'ani mai girma wanda aka ce kar mu kusanci wato zina, wanda kuma a halin yanzu ke shi ne ike na a kwakwalwanki kuma kike furtawa. Duk komai ƙarfin sha'awar da kike da shi, ya kamata a ce ki di'itu, ki yawaita yin ibada, ki yawaita komawa ga Allah Subhanahu wata'ala, kuma kina roƙonsa da ya kare miki mutuncinki, ya sassauta miki wannan halin da kike ciki, saboda ki yi ƙoƙari ki samu mafita dangane da ainihin yanayin da kika shiga ciki. Amma tunanin fita waje ba zai kawo miki komai ba face sai dai ki shiga cikin wani yanayi wanda kuma Allah Subhanahu wata'ala zai iya ya fushi da ke. To Ubangijin Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gane, shi kuma Ubangijin Allah ya sa ya gane, in ma da ƙeta yake, Ubangijin Allah ya ganar da shi, ya dawo cikin hayyacin shi. Ke dai idan kika yi, kika yi, kika yi, kika gani bai abun nan ba, ki ƙoƙari ki yi wa magabata magana. Ina ga ta wannan hanyar dai za a fi samun wato sauƙi cikin wannan lamarin ɗin. To Injiniya Adamu, idan masu kallo da sauraro lokacin su ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna masu kallon ku da sauraron ku da fatan kun tashi lafiya. Muna jin daɗin shirye-shiryen ku da ganin mu da yake tsari kaya da gore ne. Ni ne Dattijo ne sankan sanka magana. To zan yi magana akan koran Afirka ta Kudu. A mafi yawan mutanen Najeriya masu zuwa ƙasashen waje, mu da kenan akan gwadabe muke, akan hanya ko kuma kan turba tasu ta wuce. Tsakani da Allah, mafi yawansu ba su takardu, ba su da takardu. In ka zo Agadez, a taƙaice zan gaya maka, za ka samu wanda ga su nan dubun dubata babu takardu. Kuma in ka zo nan baki baki, baki baki kuma wanda suke tsayuwa Damagaram, Maraɗi zuwa Niamey, wallahi ba su da takardu ko ɗaya, ko takardar burodi ko ID card wasu. Tunda mu direbobi ne, mu muke ɗaukar su, muna gaya wa masu ɗan wawayen mu su ku koma ko ID card ne ku na ƙasar ku wanda a tambaye ku ma ku nuna, a yana da amfani. Kuma ka ce za ka yi doguwar tafiya har Afirka ta Kudu ba takarda, shi ne matsalar 'yan Najeriya kawai. Shi kuma wannan yawo da suke zamani ne Allah ya kawo, ai da Najeriya ce ake zuwa. Da Najeriya ce ake zuwa, kuma yanzu Allah ya kawo lokacin daga Najeriya ne ake watsuwa ana zuwa ƙasashen waje. Kenan ya kamata 'yan Najeriya masu wuta, surtout 'yan arewacin Najeriya su ne ba sa yin takardu. Surtout 'yan arewacin Najeriya kashi 50 cikin 100 ba su yin takardu. Gara ma ɗan kudu, ɗan kudancin Najeriya wallahi suna yin takardu. Tunda muka ɗauki su daga nan Kano kuma zuwa Agadez, za ka same su takardun su cap da za su tafi Turai. Amma namu wannan 'yan arewacin Najeriya da muke yaren mu ɗaya, al'adun mu ɗaya, wallahi ba su takardu. Shi ne matsalar su kawai. Salam sirrin gida. To shi wannan zama tsakanin wannan mace da mijinta, a gaskiya ko da laifi ta maka, Ko da laifi ta ma, bai kamata ba a ce tsakanin mace da miji ƙaurace mata da za ka yi. Akwai na farko, ka ƙi cin abincinta. Na biyu, ka ƙaurace mata a shimfiɗa. Na uku, kar ya wuce wata 4. In ya wuce wata 4, gaskiya ya zama haramun. Kuma inda baya nan ne, ai mace mijinta baya nan tana iya shekara ma ba ta sha wasu ɗa wani namiji ba, an haka hakan take. Amma kana gida, ka ci ka sha, ka je ka yi wanka, ka fita wata 6, gaskiya baka san ta. Eh, wannan ya shiga haramun.
Ko ya gaji da ita.
Kar ka cuce ta, ka je ka sa ta a ƙasa, ka ɗora mata haƙƙin da baka iya sauke mata. In sakin ta za ka yi, kawai ka sake ta. Kawai babu wani zance, ni abin da nake gani yana. Kai in kai ne ta ƙi ka, watan 6 ta ƙaurace ma, kai ƙarshen da abubuwan da za ka yi. To Allah kiyaye, Allah sa masu irin wannan halayyar su gane.
Amin, amin. To, madalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya ga baki ɗaya. Maimunatu Sadu, Yaya Barista Abdulaziz Garba, muna gaishe ku, muna jinjina muku ga baki ɗaya.
Mun gode.
To, game da maudu'i, ƙasar Afrique du Sud, Afirka ta Kudu nake zama ta Kudu. To a gaskiya, matsalolin wato ya fi ƙarfin gwamnati ne. Wato matsalan ba gwamnati, domin gwamnati ma ya yi ƙoƙari ya kare al'umma da gaske. Mafi yawa ma gwamnatin su ne suke dawowa da su saboda kada su wannan bandit ɗin su kashe su. Gwamnati na ƙoƙari, kuma kusan akwai zaɓuɓɓuka da za a yi. Gwamnati yana gudun kuma wasu abubuwan in ya ce zai sa ƙarfi za a kashe 'yan ƙasa da dama wanda suka fito titin nan. Wato shigen irin na ƙasan Gabon ne. Kun san na ƙasan Gabon ma ba gwamnati ba ne. Gwamnatin Gabon wallahi, wallahi gwamnati ne da yake son baƙi. Domin a yanzu haka, har yanzu da nake muku magana, misali nake bayarwa, kamar a Gabon har yanzu mafi yawan abubuwa kamar kasuwanci da wane ne har yanzu a hannun baƙi yake. Kun gani? To wani sa'in gwamnati takan bari saboda siyasa ɗan bar su, kuma daga baya a zo a kare. To shi wannan Afirka ta Kudu suke yi. Amma gwamnati ta 'yar diplomasiya ce. Shi sa kuka ga mafi yawan ƙasashe ma ba su kawo ƙorafi ga Afirka ta Kudu saboda wannan ne. Gwamnati na daidai ƙoƙarinsa da zai yi. Mutane ne, miliyoyin mutane ne suke fitowa titi. Kun ga wannan kariyan yana da wuya, kuma yawanci suna yi kafin 'yan sanda su fito. Amma yanzu sun yi ƙoƙari suna kariya sosai, har an shiga ma kashe su, an shiga kashe su. To yanzu saboda tsoratan da ƙasashe suka yi da sauransu, shi sa ake tura jirage suke dawowa da mutane su, wato volontaire ne. Sai kuma wanda ba su da takardu, kamar mafi yawa 'yan Najeriya irin su Igbo, domin su Igbo sun fi yawa a can. Kuma wannan Igbo ɗin su suke sayar da ƙwayoyi, suke bandits da sauransu. Su ne ma suka jawo wannan abun nan ɗin ga gwamnati nake nufi. Amma su sauran nan saboda rashin aiki da sauransu, shi sa su ma barayi ne da sauransu. Suke ƙoƙari suke sace-sacen kayan baƙi da sauransu. Amma gaskiya ba a son gwamnati ba ne. Gara mu san da wannan, gwamnati ɗan diplomasiya ne, yana ta ƙoƙari har yanzu. Mafi yawa marasa takardu ne da bandits, wannan ne gwamnati yake kamawa yake turowa. Amma wanda suke da abun nan 'yan ƙasa ne. Kun san 'yan ƙasan mafi yawan su jahilai.
Akwai diplomasiya, ko ba su da takardu, ba za a iya dawo da su ba. Amma musguna musu da ake ne ake kashe su.
Gwamnati ba za su iya ba. Akwai baƙi da yawa su suke aikin gwamnati da kuma kasuwanci. To wannan ne. Allah dai daɗa kawo zaman lafiya a ƙasashen Afirka gabaki ɗaya.
Amin.
To a taƙaice wannan zan iya fada, da kuma ita kuma wannan abun da za ta yi, ta dada haƙuri, ta dada haƙuri, kila yana cikin wani matsala ne, bi iznillahi ta'ala za a samu mafita. To Maimunatu Sadu, ina da gaishe ku, ina gaida babban mai gida Abdullahi Sadu, Zakari Sadu da Technician Adamu Sadu da dukkan al'ummar duniya gaba ki ɗaya. Hassan Ado ga huta lafiya.
Godiya muke, babban yaya, Allah ya saka da alkhairi. To ya barista, mun kawo ƙarshen wannan shiri.
Madalla, muna gaishe da wanda suka kasance tare da mu gaba ɗaya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Abdulaziz Garba.
Wajen ta musamman ga masu sauraron mu, insha Allah muna nan tafe, musamman ma a shirin mu zagaye duniya nan da 'yan kankanin lokaci insha Allah.
Madalla, a madadin abokan aiki da muka gabatar da wannan shiri, Abdulaziz Garba ya yi barista, Injiniya Adamu wanda ya watsa ma duniya kuka gamu, sai muna gaida mai kula da 'yan jaridu a koda yaushe, sa'annan kuma babban mai gida wanda ya bada damar muka gabatar da wannan shiri. Ni Maimunatu Sadun da na gabatar nake ce sai gobe idan Allah mai kowa mai komai ya so. A saurare mu kuma cikin shirin Abdulaziz Garba na mu zagaye duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.